Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci da wannan rana ta Asabar, wadda yake rana ce wadda muke gabatar da karatu a cikin littafin Askari. To yau muna Asabar ta 10 ga watan Safar na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 na shekara ta 2023. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake ba mu damar ci gaba daga inda muka tsaya a cikin babin zakka na wannan littafi Askari. Yau za mu tashi a bayanin zakkar yaro da zakkar mahaukaci. Wato idan akwai dukiya ga yaro ko mahaukaci, kamar maraya kenan, yaro maraye, to za a fitar mai da dukiyar zakkarsa. In dai gadon da aka bar masa ya kai a yi zakka, to za a fitar da zakkar wannan dukiya ɗin. Haka mahaukaci wanda waliyansa ko hukuma ta wahajar aka hana masa amfani da dukiyar saboda rashin hankali, to in shekara ta yi, in dai abun ya kai nisabi, to za a kira sa, za a fitar masa zakka. Waliyansa zai fitar masu da zakka dukansu. Auliya'ul umur su za su ɗauki nan wannan hukunce-hukunce ɗin ko kuma hukuma. Malam ya ce wa yukhrujul wali anis sabi wal majnun. Waliyi na mutum yana fitar mai da zakkar dukiyarsa, wato zakkar dukiyar yaro ƙarƙashin waliyansa, ko mahaukaci wanda yake ƙarƙashin waliyinsa. To wannan auliya'ul umur su za su fitar da zakkar dukiyar da aka bar musu ta yara ko ta mahaukata. Matsawar dai aka ce wannan dukiyar ta kai zakka. Wata Allah ya sanya tausayi kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce innaka an tazara warasataka agniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Wato ka mutu ka bar yara da dukiya ya fi ka bar yaranka talakawa suna yawo suna ba da hannu, ku taimaka muna, ku taimaka muna, ku taimaka muna. Wannan baya da amfani. Don aka bar su da dukiyar, kaga za a yi zakka, za ka samu lada, za su samu lada. Wannan dukiyar za a ajiye ta har sai sun balaga, kamar yadda waton ayoyin suratu Nisa suke tsokaci zuwa a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa, an ban manta ba, ya ce a sha'anin yara: waftalul yatama hatta iza balagun nikah fa in anastum minhum rushidan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله شهيدا. To wannan dukiyoyin da aka ba ku ajiya ko waliyan yara, za ku fitar musu zakka idan sun balaga, kuma za ku ba su zakar, za ku ba su dukiyoyinsu idan hankali ya zo, kuma lallai lallai an bincika, anastum minhum rushidan, kun tabbaci kun samu natsuwa da cewa lallai sun shirya, sun san sha'anin rayuwa, sun san sha'anin kasuwanci, sun san sha'anin riƙe dukiya, sun san sha'anin ma'amala, to sai a ba su dukiyoyinsu in ga mutane suke. In kuma kotu suke, ita ma kotun sai ta ba su dukiyoyinsu, kuma sai a sa shaida ajiyar da aka ba su ko dukiyar su wane da aka ba mu ajiya tun lokacin ƙuriciya da yaranta, to yau lokaci ya yi za mu mayar da ita zuwa gare su. Wane ku shaida, ku shaida ga dukiyarsu, ga abin da aka samu, kuma ga abin da zakka ta ci, kuma mun mayar da ita. Asali ma akan haka ake son a yi zakka, a yi tijara da wannan dukiya. Wato ittajiru fi amwalil yatama la ta'kulaha sadaqa. Aka ce a yi sana'a da dukiyar yara marayu domin kada zakka ta cinye wannan dukiya. Wato ana yi, ana sarrafa ta, ana sana'a da ita, ana sana'a da ita domin me ta samu bunƙasa da ci gaba, ba barinta za a yi wuri ɗaya kawai.
Ana ɗibata, ana ɗibata, ko kuna ci, ana ɗiba, ana lalurori na yau da kullum, to kaga zakka za ta shiga garari, dukiyar za ta shiga garari. To saboda haka dukiyar da ake ta'ammuli da ita dai ta yaro ko mahaukaci za a fitar mata zakka. Waliyi kuma shi zai fitar da wannan zakka ɗin ya bayar da ita zuwa ga waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bawa zakka, mutane guda takwas. Wannan shine wannan hukunci. Wa yujzi'u ahadun naqadaini anil akhar bi qimatihi ma lam tanqus an qadaril wajib. Malam ya ce idan mutum yana mu'amala da ta'ammuli da kuɗi daban-daban, lokacin zakka ya yi, yana da zinare, yana da azurfa, ko kuma kamar yanzu a ce lokacin zakka ya yi, wannan yana da dala, yana da pound sterling, yana da naira, yana da saifa, yana da menene. To idan zakka ta yi, lokacin zakka, mutum yana iya fitarwa da kowane ƙima. Kai ɗan Najeriya da kake mu'amala da dala ko pound sterling, kana iya fitar da zakka da dala, kana iya fitarwa da naira, kana iya fitarwa da saifa. Duk wanda ya fi sauƙi ka fitar da shi, kowanne yana isa daga wani. Zakka ba ta dala sai ka fitar, saifa sai ka fitar, pound sterling sai ka fitar. Amma dai ya fi sauƙi ga garuruwan da yake ba wayi ba ka ba su naira da aka sani, domin ta fi sauƙin canji su gare su. Kaga sai a ba su, sai su je su kashe a cikin sauƙi ba tare da sun je neman canji a wani wuri ba. To shine malam yake nufi da wa yujzu ahadun naqadaini anil akhar bi qimatihi ma lam tanqus, wato da ƙimarsa, an qadaril wajib, matsawar bata rage daga abun da yake wajibi ba ne. Wato abun da ake nufi nan, kamar yadda yake a cikin Mudawwana, ya ce walahu an yakhruja fi zakati dananir darahim bi qimatiha. Mutum ya samu a zakkar dinare, ya halatta ya fidda dirhami. Shine muka ba da misali a kuɗin yanzu, a zakkan naira ya halatta ka ba da dala, a zakkan naira ya halatta ka ba da saifa, a zakkan naira ya halatta ka ba da pound sterling. Ya danganci abun da yake wurinka da kuma inda kake zaune. Kamar wanda suke Abuja, Kano, Lagos, Port Harcourt, wannan ka ba su dala da pound sterling abin so ne, nan take kuma za su sarrafar da shi a cikin sauƙi sosai sosai gaske. Amma wanda yake karkara, kaga bai san meye dala ba, meye kaza, meye kaza, shi sai ka bashi naira in asalin ka kai daga ƙauye ne kuma kana bayar da zakka a ƙauyen ku. Domin wasu sun koma birni, ba su kula da ƙauye, ba su kula da dangi, ba su kula da kowa, ba ruwansu. To ba a son haka, haka bayi da kyawu. To almuhim, ya halatta a fitar da kowane jinsin kuɗi a cikin zakka. A fitar da dala a matsayin naira, a fitar da naira a matsayin dala, a fitar da saifa a matsayin naira, a fitar da saifa a matsayin naira ko pound sterling, duk ya halatta wannan. Waman ibta'a bi nisabin ba'da haulihi wa qabla taskiyatihi farabiha zakkahu lil awwali wa zakkahuma lil hawli thani. Sannan malam ya kawo wani hukunci, ya ce duk mutumin da ya sai kaya bi nisabin, wato mutum ne yana da kuɗi ya kai nisabi, shekarar zakka ta fita, kawai daga haɗama sai ya sai wasu kaya kawai sai ya aje, maimakon ya je ya zakka. Kamin ya zakka kawai sai ya sai kaya, farabiha, sai ya samu ribar wannan kayan, kuma kayan sun kai shekara ko kusan shekara fa. Zakkahu lil awwal, to yayi zakka shekarar nan ta farko da bai yi wa zakka ba, yayi mata zakka. Wa zakkahu ma lil hawli sani, sannan wannan ribar da ya samu da nisabin da ya cika yanzu ya samu ƙari, kila da yana da dinari 20, yanzu sai ya samu wasu 20 sun kai 40 kenan. Kaga yayi ma 20 na farko, dinari 20 na farko yayi musu zakka. To yanzu dinari 20 na biyu su ma sai ya musu zakka a shekara ta biyu. Wannan shine hukuncinsa. Wanda ya sai kaya, kuɗi sun kai zakka, kawai sai ya sai kaya aje, to abin da hukuncinsa zai yi zakka shekara ta farko da zai kai shekara ta biyu a kuɗin da ya sai kaya da su. Idan sun jawo riba, sun jawo surplus sosai, to sai ya zakar su, su dukansu a lokaci ɗaya. Wannan shine hukuncin mutum da ya sai kaya a lokacin zakka ya yi, bai ba da zakka ba, kawai sai ya sai kaya, to zai yi zakka shekara biyu in dai kayan sun kai shekara bai sai su.